Ina matsayin gwamnatin jihar Kano?
Ba al'ummar jihar Kano ba ce ta faɗa, Daurawa ne ya faɗa, Aminu Daurawa.
A'a, da kuma mutane da yawa.
A ni ban ji na mutane ba.
To ai Gaya maka iya.
Shi na gani. A ni shi na gani a Facebook ya faɗa.
Akwai muryoyin mutane da suka To Na matsayin to
To wallahi ban ji ba. Zan ba da shaidar shi ne abin da ya faɗa, amma shi Daura don ya faɗi wannan ni ba zan mamaki ba, domin bai sani ba.
To yanzu za ka faɗi matsayin gwamnatin jihar Kano ne?
Insha Allah.
To me matsayin?
Abin da yake faruwa, Salamatu, na gaya miki cewar mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu irin Ganduje. Akwai wani mawaƙi a nan Kano, Salamatu, wanda ya wata waƙa ya ɓatanci a ga annabin kuma ya ziga wani shehunsa, amma hatta 'yan Tijjaniya da aka yi abin hankalin su tashi, amma Ganduje ne yasa aka kama shi. Da ni muka je wurin Allah gafarta masa Sheikh Isyaku Rabiu, ya ce, "Malam, kun ji wannan?" Ya ce, "Mun je." Ce, "To fa za mu kama yaran nan." Malam Isyaku Rabiu ya ce, "Mu ba wanda ya isa ya bata annabi kowaye mu saurara mai, kuma wannan ba daga Tijjaniya yake ba. Tijjaniya girmama annabi sallallahu alaihi wasallama take, kuma girmama sunna annabi take, girmama alqur'ani take." Ya ce Tijjaniyar da take girmama shugabannin malamai ma da waliyai duka ba ta abin nan ba sai kan abin nan. Isyaku Rabiu ya ce a ɗauko wannan alƙali kuma ya sa a kama. Kuma Ganduje ya gargaɗi ga duk alƙalai, ya ce duk wanda ya saki wannan to bai ga matsala daga gwamnatin jihar Kano. Yanzu wannan ne za a ce an wa annabi wannan fito na fito, ba a ce abin nan ba. Shi Daurawa, tun ran da aka cire shi daga Hizban nan, wallahi tallahi Salamatu, baya cikin hankalinsa, baya ciki totally.
Anya Ali Baba a gama lafiya?
Ina gaya miki baya ciki kuma.
Tawakkali da sauransu.
Ba ke tawakkali. In kika ga yadda yake magana fa, huɗu ba yake a mutane ta Juma'a, amma ka ce yan majalisa ba sa komai dan dai ka zama malamin fada, sarki ya kirawo ka, ba mu san yadda kuka yi da shi ba. To sarkin da aka zo a ce a cire kai, ka ji ai sai ka gaya mai gaskiya abubuwan da yake in ba daidai ba ne, kai ka mai gargaɗin abin da yake ba daidai ba ne. Kuma yanzu ni Daura ma zan ƙara saurara wani makaratunsa, wannan baya cikin malamai fa, dan siyasa ne. Tare muka zo na dan siyasa ne. Dan haka duk malamin da ya shigo cikin siyasa za mu malamin da tambayoyi ma fa da Daura yake fa ba malami ba ne. Bari mu ga muku, ba fa tambayan nan da yake ansa a gidan rediyo fa ba wai jama'a bace take aiko takardar, shi yake tambayar sa, shi yake ba kansa amsa. Wallahi shi yake bai na rubuta sai ce to a'a, ai sai ki tsaya, ai kwana zauna da shi Salamatu, shi zai zauna ya ce wata mata daga wannan ta ce mijina ya To ai shi zai rubuto takardun sai ba mai karantowar daga gida, tambayar da ya san ya santa.
karantowa fa. Kun taɓa da shi a studio ne?
Sai a studio na zo ba an gaya miki daga gida zai rubuto abinsa da daddare, wani yana tambaya, wani wai ni ne malami ne kaza, sai tambayar da ya sani sai kuma ya ba kansa ansa. In ya rubuta daman tambayar da ya sa amsar ta, sai ya rubuto takarda kamar 50, saboda duk gari a ɗauka cewa kowace tambaya da ya nan. To daman shi ne ba wani wanda ya rubuto. In gaskiya ne ku haɗa shi live, ku buɗe mana mu mai tambaya zai amsa. Na sha mai tambaya ta ƙure shi. Shi Daurawan ya taɓa wata magana, gani gashi a Makka, ga Nazifi Inuwa yana zaune, ga ɗana Nafi yana zaune, ga Malam Abba Koki, muka magana muka cewa wannan garin wata rana an zo rushe Ka'aba, amma Abraham da ya taho da mutum 124,000 ya zo rushe Ka'aba, da dokuna suka shigo garin. Saboda haka aka yi kaza. Ce da Allah malam saurara, ku riƙa karatun da za a yadda. A wannan lokacin yana mutum 120,000 da 24,000, duwatsu, ba hanya, ba abincin doki, ina ruwan da za su yi a hanya suka shigo wannan garin. 100,000 ba malam, da 20,000 da 4,000 aka shigo da wata ƙasa zuwa nan. Billahi lazi Allahu ya tunja. Ai abin da yasa sai ko ya ce wato ba ikon Allah ba ne, ci a'a karatu ne. Sai ka ga mana da aka samu mutanen ba daidai ba ne ka riƙa karatun da ba gaskiya ba ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda cika alkawarinsa ya zauna kwanansa 3 a tsaye yana jiran wani ba Yahude da suka yi alkawari da annabi, annabi zai zo. Annabi ya ki tafiya gida sai da ya kwana 3, da Yahudan bai zo sannan annabi ya tafi. A ina annabi yake sallah? A ina annabi yake cin abinci? Na yake kamai matan sannan suka dawo. Zance ne irin na Daurawa. Daura ya taɓa gaya mana cewar Sayyidina Usman Ya sha wata madara ta baitul mali bai sani ba. Aka tambaye shi, aka ce ya Amirul Mu'minin, wannan madara da ka shafa ta baitul mali ce. Sai da Usman ya shaƙe wuyansa, ya shaƙe sai da amaye ta, ya ce ba zai sha haram ba, kuɗin baitul mali ne. Amma mun ba Daura kuɗin baitul mali a siyo gadajen gawarawa, gadon 40,000 ya sha 120,000. Shi ma ya makare wuyansa ya amaye da gadajen, ko suna ciki har yanzu? Kamata ya Daura ya shaƙe wuyansa ya makaro gadaje.
To yanzu dan gaskiya.
Wannan malamin, ki saurara ki ji, masu gaskiya ne da a ba su dukiya al'umma su duka. Shin da Daura ba a kai shi EFCC ba? Yana Hizba, me yasa aka kai shi? Kana malami, Turawa.
Dan ya fito ya faɗi gaskiya.
Wace gaskiya ya faɗa?
Ya ce ku kamata ya si doka, alal misali gwamnati, alal misali a ce nake duk magana ce i faɗa ta.
Yaron sarki ne, yaron sarki ne, ba malami ba ne.
Yace in za ku ci.
Ya sa rigar siyasa, mu ma shikenan mun karɓe shi. Barka da zuwa Daurawa, sanda zuwa. Ya shigo siyasa, yan majalisa suna aikinsu, a ce ba su yi aikinsu ba.
Cewa ya sa su waccan doka, alal misali.
Shi don me ba su umarni? Shi da bansa aka yi ba su umarni? Ko a karatu ne, ko shi ma annabi ne ya faɗa, ya kawo aya ko hadisi. Ba Gaura ba ne kawai ya faɗa? Ko Daurawa Salamatu, duk malaman nan idan suka shaƙa yanzu na sai su canza kamar ba su ba ne. Wannan karatun da za mu yi shi, mu ma duk sai mu tara kuɗin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن، إن الله لا يستحيي، إن الله لا يستحيي من الحق. Sai mu zo faɗa Allah ba jin kunya faɗa ga sai mu zo duk abin da za su zo suna faɗa, wala taqribal dajjaja illa fi surkal, a zo ai ta makala murya ana ƙarya. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Sai a fassara.
Kai ma ai malamin ne ai malami.
neman Ai na ai mun san su ne, duk neman kuɗi ne wallahi.
Kaka ce da ba malami ba ne kai.
Ba shi ba ne wallahi, jin su nake abin da suke faɗa, duk neman kuɗi ne wallahi, wallahi duk neman kuɗi ne. Da za a daina yi musu abin da ake musu, ba za su ƙara karatun ba. Da suka shigo siyasa muka cire su saboda almundahana. Ki je ki ga zuba da ta gyari yanzu, an ba shehin gaskiya Ibn Sina, duk wani cuwa-cuwa babu ita yanzu a Hisba. Ki tambayi shehi, shehi kai shi aka yi Hizba, yana tsoron Allah zai hana shehi shehi ofis? Mutum mai tsoron Allah irin shehi shehi wanda yake son gwamna da gaskiya, ga ofis ya bashi ya hana shi don kai ya gano cuwa-cuwar da yake. Daurawa wace magana zai zo gaya mana? Mu wa'azin Daura za mu ji. Idan ya ce majalisa ta tsaya ta bincika wani lokacin da aka wa Ganduje sharrin dala, ba ce ya a hukunta Ganduje ba? Me yasa bai tsaya shi a bincika ba sai yanzu? Sai a hukunta. In dai Buhari da gaske kake, in dai da gaske kake maganin cin hanci da waye, ka hukunta Ganduje, domin shi ne za a ga kayi hukunci kan wani babban mutum sai a ji tsoron aikata hana. Shek Pakistan ya ce ƙarya ne, annabi ya ce ba a ɗora mutum laifi sai an bincika. Kullum mutum tsarkakakke ne sai an kai shi kotu. Kar ka ƙara wannan maganar, ji Shek Pakistan. Shek Abokan Ramadan daga Kadiriya shi ma ya faɗa ka, ya ce ba za ka zargi Ganduje ba sai an kai shi kotu. Babu sharrin siyasa ne wanda Kwankwaso ya kulla ya wa Shekarau. Ya zo haka kawai Shekaran na zaman lafiyarsa, ya ce ya auri mace da ciki wata 3. Allah ya tsallakar da shi daga wannan sharrin, Shekaru ya ci zaɓe. Kwankwaso ya ce Shekaru ya gina gidaje a Amerika, Ingila, aka sa NBBC suka ta damun Shekaru. Shekaru ya ce in akwai gidan na ba muku kyauta ku riƙe. Ƙarya ne, ko tubali Shekaru ba da shi a Ingila. Duk irin wannan sharrin siyasa ne. A lokacin da aka yi wannan, Daura ya hana. Kuma duk abin alheri da Ganduje yake a Islam, Daura ya taɓa zuwa ya tara mutane a masallaci ya faɗa ko a wurin karatunsa ya mai addu'a ma don wasu su ko ya taɓa yi ko so ɗaya ya yabi abin da Ganduje yake na musuluntar da maguzawa, warkar da idanu, gine-ginen masallaci, gine-ginen masallaci duk yayi. Daurawa nan Kwankwaso ya caccaki malamai, ya kace-kace da su, ya ce zai keta su, duk malamin da ya ƙara mai magana zai hau mumbarin su na siyasa su ɗuɗɗura gwamna, su ɗuɗɗura malamai ashar. Da yawan nan malami ne shi za a zagi malamai har shi kenan. Ya zo ya magana ce dan mai akawa malami, maimakon ya haka zuwa suka yi Kwankwaso faɗa da malamai, ya yabi malamai suka koma jikin Kwankwaso don su taya rigima da malamai. Nan aka ci mutuncin babban malami a airport, Sheikh Pantami, duk Najeriya aka ruɗe cewa ba a kyauta ba. Amma Daurawa a sakan ɗaya ya taɓa cewa abin da aka yi wa Pantami daidai ne, amma gashi da shi ma a wurin rakiyar Kwankwaso cikin ayyukan da ake na Kwankwaso aka ci mutuncin Pantami, babban malami, shehin malamin Islam na duniya ma ba Najeriya ba. Shin Daura ya fita wurin wa'azinsa ya ce abin da aka wa malamin Islam daidai ne ko ba daidai ba ne? Sai yanzu za ka hau ka ɗauki wani lasifika don kawai kana neman ana ma wata kafara, yaran ka ka tara su, yaran ma sun fara gane ka Daura baka sani ba. Ka zo kana ce a majalisa su zo su yi abin nan, kai za ka sa a majalisa aiki? Ka gaya sarki gaskiya mana ya daina batsama, ka gaya sarki gaskiya mana ya ji tsoron Allah, ɗauki mulki daga Allah yake. Ka mai wa'azi ya mai da al'amarinsa ga Allah mana. Kai kanka ca ku cire shi in za ku cire shi, in ba kwa san sarki wa mai cire mutum ba Allah ba. Kai ma ka manta da cewar wato yan majalisa ne za su cire mai mulki ba Allah ba? Ina karatun Daura? Ina ya nitse? Ina magana Allah shi yake badawa? Ka ce yan majalisa cire shi, sarki ya manta, kai ma ka manta da ruɗu. Ka ce an ƙi an yi masarautu wanda ba daidai ba ne guda huɗu. Daura, ina karatun ka? Allah ya masarautu huɗu, ka ce an yi, waye yi ba Allah ba? Wannan ne malami? Wannan za mu ji mu riƙa jin wani wa'azin sa, wani irin wa'azi? Billahi allazi la ilaha illa huwa, shek na sayyidina babban malaminmu na siyasa mai iya magana, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, billahi allazi ya fi Daurawa hikimar zance da magana mai ratsa zuciya da tawali'u da tsoron Allah da kyautata addini da faɗan gaskiya da dogara ga Allah. Duk sharrin da aka mai na dala bai taɓa zuwa ya magana ba. Ca ya tawakkaltu ala Allah. Duk kalmar Ganduje, tawakkaltu ila Allah. Yan jarida da an aka kare kai da zaɓe, tawakkaltu ila Allah. To shi ma Daura tawakkaltu ila Allah. Tafi daga nan Daura, mun gama da ku.
Fage.